To fa a halin yanzu ku taya, ko in ce mu taya 'yan Afirka baƙaƙe da ke ƙasar Lebanon wanda yaƙi ya ritsa da su. Domin a halin yanzu ana can ana musu wulaƙanci, an hana su wajen zaman, gari sun kwashe ina su ina su kuma an bar su akan titi babu wajen kwana. Da bakin su suka faɗa suka ce ana ta faman yi musu wulaƙanci, kuma kai tsaye ma labarin daga Al Jazeera ya fito. Ba ma Al Jazeera kawai ba, gidan jaridar Deutsche Welle ma sun wallafa shi, kun gani, "African migrants feel abandoned." Kamar yadda kowa ya sani, ƙasar Israel ta harba ƙasar Lebanon bomb. A inda kamar ta gani mutane da yawa daga cikin 'yan garin kowa yana guduwa yana ficewa. To akwai shelter ma, gidan da aka ware wanda irin yaƙi ya cimma area su je su zauna. To su waɗannan 'yan Afirkan da ake su an ga ba 'yan gari ba ne, baƙaƙe ne, sai aka hana su su shiga wajen nan. Sai ake barin 'yan ƙasa kaɗai su shiga. Wasu daga cikin su ma ma'aikata ne, irin 'yan aikata nan ne 'yan cikin gida. Bara ku ji kaɗan daga bakin su.
I think now we have a clear picture how racism works in Lebanon, because even in this terrible situation that everyone is in, they still reject us because we are migrants, and also we don't have access to shelters. They will post it online that there's vacancy, and we reach out and said, "Oh, I'm sorry, we don't have space." But they do have
Kamar ku ji da kunnen ta ce su shelter din sun yi post sun ce suna da waje. Shelter shine wajen da ake ba wanda suka gidansu ya rushe ko wanda ba su wajen zama. Amma da suka je sai suka ce musu, "Eh, muna da waje, amma ba mu da waje zuwa ga baƙaƙen mutane." Wasu suna waje, wasu sun samu waje wani fafakake kamar wace gani babu ma wajen ma ya bargaje, a nan suka samu suka zauna. Wannan tunatarwa ce ga duk wani baƙin mutum, domin wannan ba shi na farko ba, sanda aka fara yaƙin Ukraine shi ma haka Turawan suke ɗauke 'yan uwan suke barin baƙaƙen mutane akan titi. Wannan ya zama izina ga duk wani baƙin mutumin da baya zaune a Afirka a halin yanzu. Allah ya samu dace.